Gaskiya ne, har ma suka zama shi suke tambaya a cikin sha'anin komai. To ya ce hamdan godiya ya dumu ya tabbata bi dawami ni'ami, bisa dawamin wannan ni'imomi da Allah ya mana alal khalaiqi akan halittu, wa kulli muslimin da dukkan musulmi, ma'ana kowa, dukkan halitta, dukkan musulmi sun samu ni'imomi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka an cancanci a gode wa Allah akan wannan. Na'am.
ثم على
Na summa
ما قد
na'am.
ثم على الفاتح ما قد أغلق.
Na ma'ana godiyar kuma sannan ana yin ta alal fati akan salatul fati da aka samu. Ma'ana shi ma wani sirri ne kamar da muka faɗa yanzu, wannan cewa sayyidina ɗin shine sirrin wannan salatin. To samunsa shi ma babban abu ne, ana gode wa Allah akan samunsa. Abin da ya faru, shi Sheikh Muhammadu Bakari shi ya yi ta addu'a ne, an ce ya zauna a haramin Makka ne kusan shekara 30 ne yana ta addu'a. Shi abin da yake nema, Allah ya bashi wani salatin da ya tattare dukkan sirrin sauran salatin, ma'ana salatin ya zama ya fi kowanne. Shi abin da yake nema a wajen Allah kenan, Allah ya bashi wannan. To haka ya ta yi wannan shekarun sai Allah ya bashi. To shi kuma daman lamarin Ubangiji ai baya nesa da bayansa, kamar yadda kullum yake faɗa cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan kuka ji tsoron Allah, Allah da kansa sai ya jibinci sanar da ku, kamar yadda ya sanar da Khadiru har ya gaya mana cewa wa allamnahu min ladunna ilma, ko kuma muka sanar da shi ilimi daga wajenmu. Mafi yawan malamai kuma sun tabbatar da cewa shi bawan Allah ne, waliyi, ba annabi ba ne. Idan da annabi ne ba za a haɗa su da shi da Annabi Musa kuma a ce su yi tafiya, kuma har ma a ce Annabi Musa ya ƙaru da shi akan wani abu ba. A'a, dan saboda kadan su daban-daban ne, ba akan kada ɗaya suke ba. Inda kada ɗaya ne ba zai yiwu ba, saboda shi Annabi Musa ai manzo ne kuma ma yana cikin ulul azmi, ba zai yi wani annabi kuma ya zo to amma ya ƙare shi da wani abu ba. To amma da yake wancan shi ma layinsa daban, wannan ma daban, shi yasa har aka haɗa su kai wannan tafiya ɗin. To kaga shi ma kuma Allah ya gaya mana cewa ya ba shi ilimi daga wajensa. Saboda haka ana samun abu daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai aka same ta, shi yasa ya ce to muna gode wa Allah akan fati ɗin nan ma qaduli ga man bihi tima man qad sabaqa. Sannan muna gode wa Allah akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine ya buɗe komai. Duk abin da ka sani a rufe yake, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya buɗe shi. Zuwansa ne aka samu komai kamar da aka faɗa, shine tajalli na biyu wanda shi ya buɗe dukkan komai da komai. To muna gode wa Allah akan samun sa sallallahu alaihi wasallam. Azka salatu wa salamin wa ala
أزكى صلاة وسلام وعلى أصحابه وآله ذوي الأولى.
na
وبعد ذا فشيخنا التجاني أوراده منقذة للجاني، وهاك نظما يكشف الحقيقة في ورده اللازم للطريقة، جعلنا إلهنا من أهلها بجاه منشيها وجاه فضلها، لما سكت مسلك التحقيق فيه وأسرجت لدى الطريق. نعم.
Na to ma'ana godiya ta tabbata da samun Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine al-fatihi ma qad ughliqa din, wanda ya buɗe duk abin da aka rufe, shine al-fatihi kamar yadda aka faɗa a cikin salatul fati, al-fatihi lima ughliq. Kuma zaka ga irin wannan salatin zaka same shi ba dukansa ba, amma dai wani abu daga cikin sa na salatul fati a cikin Nahjul Balaga wanda Sayyidina Ali yayi. Sayyidina Ali ya kawo wani abu wanda yake kama da haka, kaman wannan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya buɗe abu wanda yake rufe. Dukkan tsarkakan salati da taslimi su tabbata gare shi akan sahabbansa da kuma alayensa da muka faɗa ɗin nan, zawil ula, wanda suke ma'abuta ɗaukaka. Ma'ana duk ɗaukakar da ake nema a wajensu ake samu. Daga an samu ɗaukakar Allah sai ta manzan Allah sai kuma tasu. Allah yana cewa walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Dukkan girma na Allah ne. In kaga wani ya samu to sai manzan Allah kuma, bayan nan kuma sai mu'mini, kowa gwargwadon abun da ya samu. Sai ka ji an ce wannan wani kenan, wannan wani kenan, wannan sahabi wani, wannan waliyi wani, wannan wani, duka dai an samu ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa haka nazman yakshifu al-haqiqa fi wirdihi lazimi lit tariqa. Yace to ga wannan nazamin, ma'ana ina baka wannan nazamin ka karɓa, wanda zai yaye maka abu na haƙiƙa a cikin wirdin sannan na lazimi na wannan ɗariƙa. Ma'ana yana so ya kawo mana littafi wanda zai yi magana akan wurdin Shehu Tijjani Laziminsa da wazifa da zikirin juma'a. Waɗannan abubuwa guda uku su ne ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, kamar yadda kullum ake karanta mana. Idan mutum yana yin su to ɗan ɗariƙa ne, amma wanda baya yin su, komai abubuwan da yake faɗa na cewa shine kaza, shi ba komai ba ne a cikin ɗariƙa. Wanda ya riƙe ɗariƙan nan yake lazimin nan, yayi da safe, yayi da yamma, yayi wazifa kullum sau ɗaya dai ake so kai wazifa, ko da safe ko da rana ko da dare ko ma yaushe dai a cikin wannan awa 24 dai kai sau ɗaya. Shi ko hailala a sati kai sau ɗaya ranar juma'a kamar da muka yi ɗazu ɗin nan. To wannan shine Tijjaniya, wanda ke riƙe da shi yana riƙe da Tijjaniya, amma wanda bai riƙe wannan ba to ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kwanan baya muna gani ana ta musu akan wasu a Facebook, wane wane a ce wane wane an ce ɗan ɗariƙa ne, wane wane an ce kaza ne. Sai na rubuta na ce a ai ba wani abun jayayya, in dai yana lazimi da wazifa da hailala ai ɗan ɗariƙa ne, in baya yi kuma ko daga yana har zuwa ɗan ɗariƙa ba ne, ko daga yana ya fito kar ma ku ɓata lokaci. Kawai ɗariƙa ita ce wannan abu, sauran wasu abubuwa kuma wasu abubuwa ne. Amma yanzu kaga yadda abubuwan namu suka dawo, kullum ka ji taro kaza, gobe za a yi maulidi kaza, za a yi taron wani kaza, za a yi taron. Mun dawo mawasim kawai aka dawo yanzu. Mawasim sun yawa gaskiya. Ya kamata shi yasa Maulana Shehu Ahmad radiyallahu anhu fa da Shehu Arabi ya tambaye shi ya ce haka muka Allah na ga wasu suna yin, ana yin maulidin Shehu Tijjani, ana yin na Shehu Ibrahim, kai baka kana yi bai ta Arabi ni ina so a yadda da wannan na farkon wato na annabin da muke yi ma har yanzu akwai wasu ba su yadda ba, ni ina so a samu tukun shi din ma a karɓe shi a yadda da shi. Shi abin da bai faɗa ke. To amma yanzu abin fa yana yawa, sai ka ji za a yi kaza, maulidi kaza, maulidi kaza. Ya kamata mu nitsu mu san me muke. Ta Tijjaniya ba wai harguwa ba ne, wannan harguwan ba shine ɗariƙa ba. Ɗariƙa shine wannan abu kawai, ka riƙe ibada kawai tsakaninka da Allah kana yi, ka ci gaba da harkokin sana'anka. Wannan ibadan ka zo ka yi, wancan kuma ka je ka yi shi daban. Amma kullum a ce za a yi kaza, jibi za a yi kaza, sai ga abun yayi yawa. Shi yasa Maulana Shehu Dahiru kwanan baya ya faɗa ya ce kar a yi maulidinsa, baya so. Bayan sa ya zo shiga masallaci sai ya ji ana cewa yadda Allah ya ba mu wani kaza wata kaza, Allah ya ba mu wani Shehu Dahiru kuma cikin wata kaza. Sai ka Allah shiga ce na ji mai maganar nan ya ce kaza, to ban yadda a yi maulidina ko bana nan, ko ƴaƴana balle ban yadda ba, ko ni almajiri na ban yadda ba. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ya ga harguwar mu tana yawa, ana yawa. Ya kamata mu riƙe abin da yake hannunmu nan, shine ɗariƙan nan, shine aikin da ake nema kawai, ba wannan tarurrukan ba. Amma an mai da tarurrukan kamar wasu ne ɗariƙa ne. In ana maulidin wani kace ba sai a ce kai munkirin sa ne, ba ka son sa. Wani munkiri kuma ina Tijjaniya. Tijjaniya ba yake ni ma yake yin ta, ai dukan mu minwal ɗaya muke tafiya a kai. Shehu Tijjani na jagoran mu kawai. Amma kawai sai a ringa a sa abubuwa ko son zuciya ne ko mene ya yi yawa gaskiya yanzu. Ya kamata ƴan uwa su rage, in sun je wani tarurruka kar ka damu, ka tafi makaranta ko kai karatu ka tafi kasuwa. Kar ka damu da yawan kullum aka ganka za ka tafi taro. A kar ka damu da taro, kai sana'a, kai ibada kawai. To ja'alana ilahuna min ahliha bi jahi munshiha wa jahi fadliha, ya ce muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin ahalin wannan ɗariƙa ɗin. Kaga fa abin da yake faɗa kenan, saboda ya san abu ne babba. Ka zama kana cikin ahalin abu, kana yadda ake so in yana da wahala, yana da wahala. Ga Sha Abdullahi Shinjidi wanda ya zo wajen Shehu Ibrahim ɗin nan, wanda shi ma ya yi tsammanin da shi yake da wannan muƙami sahibul faida, aka gaya mar fa ba shi ba ne. Sai su to yana so Allah ya gane ina mai wannan muƙamin yake. Da ya aka ce masa to sai aka ya ji hatifi an nuna masa cewa ya bi haske kaza inda ya ga ya tafi nan ne. Ya tafi ya je har gidan Shehu. Da ya samu daga ƙarshe daga cikin abin da ya faɗa ya ce Shehu da Allah abin da yake nema wajensa ya lamunce masa da Allah ya mutu a cikin Tijjani, ya zama dai ya ƙare a cikin wannan ɗariƙa. Saboda me? Saboda ya san abu ne fa babba, abu ne babba, ba kawai magana ne da baki ba, ayyuka ne kuma da bin wannan sharuɗan da aka faɗa ɗin. Sharuɗan nan kuma suna da yawa, in ka zo ne sai a ɗan gaya maka kaɗan wanda dai za ka abu nan, amma suna nan da yawa. Ana so kuma dukansu a riƙe su. Shi yasa yake roƙo ya ce to Allah dai ya sanya mu zauna cikin, muna cikin halinta. To Allah ya sa muna cikin halinta. Ya ce bijahi mujiya, albarkacin wanda ya fare ta da kuma dalalan falalanta, ma'ana albarkan kuma falalanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fare ta, ma'ana albarkacinsa Allah ya sa mu zama ɗan Tijjaniya, mu rayu a cikin mutu a cikin mutu a ciki albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah za mu tsaya nan insha Allah. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.